Ayyuka da 'yan jaridunmu da jami'an tsaronmu da kuma 'yan agaji da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa a kusa da nesa, manya da yara, maza da mata, muna addu'a Allah ya haɗa mu cikin ladan. 'Yan uwa musulmi, yau muna ranar 11 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 2 ga wata ko? 2 ga watan April, wato watan huɗu, shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Domin riga mun yi nisa a cikin wannan sura ta suratul Shu'ara, kuma insha Allah za mu ɗora daga inda jiya muka tsaya. Don haka al-rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
To Bismillahir rahmanir rahim. Bayan Allah madaukakin sarki ya yi ta mana bayani dangane da sha'anin waɗannan kafirai waɗanda suke ƙaryata Alƙur'ani kuma suke musunsa, kuma ga azaba tana tafi sakamakon wannan aiki da suke aikatawa. To shine Allah kuma ya gaya mana cewa duk yadda suka rayu a ban ƙasa suna kafirci, to idan lokacin mutuwa yayi dole za su mutu. Kuma rashin sa'a shine in suka mutu ba a cikin musulunci ba, to ainihin abin da za su tarar yana da muni ƙwarai. Sai Allah ke ce mana afaraita in matta'anahum.
أفرأيت إن متعناهم سنين
Na'am.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
To shine Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, afara'aita in matta'anahum sinin, da suke cewa ba su taɓa ganin an tafi lahira an dawo ba. To yadda duk suka ɗauka a rayuwar duniya suna ganin za su daɗe. To shine Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin baka gani ba idan muka rayar da su na tsawon shekaru, wato ma'ana in ma shekara 1000 suka yi, in ma dubbai suka yi, ƙarshe dai akwai ran da za a ce kwanaki sun ƙare. Daga nan kuma sai ina? Sai tafiya lahira. A wani irin yanayi? A mummunan yanayi. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Sanan duk daɗewar da suka yi a duniya sun ɗauka cewa daɗewan kawai watakila ta sa Allah ya manta da abin da suka aikata, kuma da umarnin da aka yi cewa wanda duk ya mutu yana shirka bai tuba ba zai shiga wuta. To shine Allah ke gaya mana cewa thumma ja'ahum, duk tsawon daɗewan da suka yi sannan ainihin wato ya zo musu ma kanu yu'adun, abin da suka zamo ana musu alkawari da shi cewa in suka mutu ba su tuba ba za su gamu da azabar Allah. To sun daɗe a duniyar, amma duk da daɗewan da suka yi, lokacin da ajalinsu ya zo azabar ta same su, sun mutu akan kafirci, sannan kuma suna ta gangarawa cikin azabar Allah. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Allah ya ce ma aghna anhum, abin da suka kasance a kai Min al'azabi, na daga ainihin zuciya wannan na azaba, ma kanu yumatta'un, ma agana anhum ma kanu yumatta'un, abinda ya zamana ana jiyar da su daɗi a kansa bai wadatar da su da komai ba. Wato ma'ana bai dawwamar da su a duniya ba, kuma bai hana su fadawa cikin azabar ba bayan sun mutu. Kaga asara kenan. Duk yadda aka ɗauki lokaci dai an mutu, kuma duk yadda ake neman a kaucewa azabar Allah, tunda ba tuba aka yi ba, an mutu kuma an sadda azabar tasa. Wannan me yake karantar da mu kamar kullum shine mu 'yan baya muna da lokacin da za mu tuba, muna da damar da za mu kiyaye abin da ya halaka waɗancan, kada mu aikata balle mu ma mu sadda fushi irin na Allah kamar da suka sadda shi. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ci gaba da cewa
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
A kowane lokaci ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar mu, yana son mu, kuma bai yi mu don ya azabtar da mu ba. Idan kaga mutane sun lalace ana musu azaba, to akwai wannan lalacewar da ƙin yin imanin nan shi ya kawo dalilin da ake azabtar da su. Kuma Allah kawai siddan bai aiko muku da mai gargaɗi ba, abinda kuke yi a ce muku mara kyau ne ku daina aikatawa, ko kuma a ƙarfafe ku akan yin aikin ƙwarai, ba a yi muku wannan ba. Kwatsam kuna zaune sai a zo a kashe ku, Allah baya yin wannan. Kwatsam kuna zaune sai a zo a halaka ku, Allah baya yin wannan. Saboda haka sai Allah ke gaya mana cewa a
وما أهلكنا من قرية.
Na'am, wama ahlakna min qaryatin. Allah ce ba mu kasance masu halakar da wata alƙarya ba, ma'ana min ahlil qarya, na ainihin wato mutanen wannan alƙarya ba, illa face laha mundirin, ya kasance akwai mai gargaɗi ga waɗannan al'ummomi, mai tsoratar da su akan barin fadawa cikin azabar Allah. Wani wuri Allah yana gaya mana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu azabtarwa ba face sai mun aiko da manzo. Manzo in ya zo yayi wa'azi, yayi gargaɗi, idan mutane suka ƙi, to abin da zai biyo baya ba abu ne mai kyau ba. Mun ji a zamanin Annabi Salihu abin da ya faru, mun ji a zamanin ainihin wato Annabi Lut abin da ya faru, mun ji a zamanin Annabi Shu'aib abin da ya faru, mun ji a zamanin Annabi Musa alaihi salam abin da ya faru. Saboda haka Allah bai kasance yana halakar da mutane da wata azaba ba, ya kama su kawai babu wani dalili, sai ya turo an musu wa'azi. Idan suka ji wa'azin nan, suka yi aiki da wa'azin nan, to sun tsira. Idan kuma wasu suka ƙi yin aiki da wa'azin, sai Allah ya tserar da manzon da ya aiko shi ɗin da muminan da suka yi imani tare da shi. Waɗanda suka kafirce kuma sai a bar su nan halakakku. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah bai kasance yana aiko da ainihin azaba ba ga mutane sai ya yi musu gargaɗi ta hanyar ko ta harshen manzannin da yake aiko musu. Kenan yan uwa musulmi, yau ba manzanni, amma ga aikin manzanni a hannunmu. Saƙon da aka aiko manzo da shi shine Alƙur'ani mai girma. Kenan ya zama wajibi mu kiyaye dokokin Allah, mu yarda da Allah, mu bi wannan manzo, don nan ne samun rahamar Allah take. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ci gaba da cewa
ذكرى وما كنا ظالمين.
Dikra, wato tunatarwa, ma'ana yaskurunahum min azabillah, yazan yana tunatar da su game da azabar Allah, shi manzon da duk Allah ya aiko kafin a halaka mutane. Wa ma kunna zalimin, Allah ya ce ba mu kasance azzalumai ba, bi halakihim, da halakar da su. Allah baya zalunci. Saboda haka kai ma dan adam kar ka wato ainihin yi abin da bai dace ba. Mutane suna zaune, babu laifin tsaye, babu laifin zaune, ka ainihin auka musu da kisa, ko ka jefa musu abin da zai halaka su gaba ɗaya, ko ka ainihin sanya guba a cikin ruwan shansu, ko kuma ka ainihin wato ka sanya guba ɗin a abincinsu, ko kuma suna zaune ka zo ka kama su da yanka ko da sara ko da harbi. Duk wannan bai dace ba. Bayan Allah ne, Allah ne yi su. Duk yadda aka saba maka, to ka sani hukunci da Allah ne. Don haka Allah ya ce wato bai zamo wato ainihin yana yin zalunci ba bisa ainihin halakar da bayan Allah wanda suka kangare, Sai an tura musu da mai gargaɗi tukunna. Allah ya ci gaba da cewa:
وما تنزلت به الشياطين.
To sai aka dawo kan littafin Alkur'ani mai girma, wanda shine saƙon Allah Maɗaukakin sarki yake cikinsa, wanda shine littafin da Allah ya ba da tsaro wajen saukar da shi. Don me? Don gudun kada shaidanu da makiya su canza abin da Allah yake aikowa. Shi yasa ma ya gaya mana cewa nazala bihi ruhul amin, wanda ya zo da saƙon nan shine ruhi amintacce, mala'ika Jibrilu. Ga aminci wajen amana, ga aminci wajen ƙarfi, ga kuma aminci wajen sauri da isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Don haka Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma tanazzalat bihi shayatin, wato ma'ana shi alqur'ani ba shaydanu ne suka saukar da shi ba, ma'ana ba ainihin wato shaydanu ne wanda suke zuwa su kirkiri wani abu su zo su yi ƙarya wa mutane da shi ba, ba su suka zo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ainihin alqur'ani ba. Wa ma yanbaghi lahum, bai dacewa a gare su.
وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Kai hasali ma ai su shaidanu wasu bayi ne na halittun Allah wanda suka saba wa Allah madaukakin sarki. Amma shi alkur'ani wanda ya wahayinsa da izinin Allah ya aiko shi da wahayin zuwa ga annabi, shi amintacce ne. Su kuwa ba su da wata kafar da za su je ma su saci ji ko kuma su saci abin da ake yin wahayinsa da shi su kawo ma wani bayan an ce su kai wa annabi ne. Don haka wa ma yan lahum, bai dacewa a gare su sam sam har abada. Wa ma yastati'una, kuma ba sa iyawa. Ai wa ma yaqdiruna ala zalika, su ɗin nan ba masu iyawa ne akan haka ba har abada. Allah ya tsare alqur'aninsa daga shafa na shaidanu balle su canza. Allah ya ce:
إنهم عن السمع لمعزولون.
Sai Allah yake gaya mana ai ba su da wata dama na zuwa su ji sirrin da ke tsakanin Allah da mala'ikunsa, ko kuma su ji an faɗi wani aike na umarni, maza sai su yi sauri su riga ɗan aiken zuwa da saƙon. Amma in suka ji saƙo ɗaya ne sai su ainihin mai da ƙarairayi guda 1000 a cikin kowane saƙo guda ɗaya. Allah ya ce innahum, su shaiɗanu, anis sam'i, dangane da ainihin ai anil istima'il wahayi lil wahayi, game da jin wahayi da Allah yake yin wahayi wa mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, lama azulun, wallahi waɗanda aka katange su ne, waɗanda aka tsare su ne daga barin jin abin da Allah yake yi na sirri da mala'ikansa zuwa ga annabinsa. Don haka Allah ya riga ya sha makance, Allah ya riga ya kiyaye, Allah ya riga ya kare, Allah ya datse, ba su da damar da za su je su ci wani abu wanda yake na ainihin wato a ji na umarnin da Allah yake wa manzonsa Jibrilu zuwa ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Alƙur'ani littafin Allah ne. Allah ya ci gaba da cewa:
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
To sai Allah yake gaya mana kuma duk abin da za mu yi a rayuwa tauhidi shine gaba. Domin me? Mun ji annabawan nan da aka karanto mana tarihinsu a cikin wannan sura, kowanne saƙon da yake ɗauke da shi shine saƙo na tauhidi daga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka mu mutanen annabawan sai Allah yake gaya mana cewa to ya ku ƴan uwa musulmi, ai fala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada mu kuskura mu kira wato ainihin tare da Allah wani Ubangiji daban wanda ba Allah ba, min al-awthan, daga gumaka ko kuma daga wasu waɗanda suka ba mu mamaki ta hanyar girman halittarsu ko ta hanyar ilimin da Allah ya yi musu ko kuma kawai a bisan zuciya. Allah ce bai dacewa ga duk wani mutumin kirki da ake masa gargaɗi akan ya riƙi wani abun Allah, wato wani abun bauta wanda ba Allah ba. Idan mutum yayi haka, fatakuna minal munzari ay mu'azzabi, duk wanda ya haka sai ya kasance tare wato daga cikin waɗanda ake musu azaba finnari a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, dogewa akan karɓan umarni daga wani Allah, bautar wani Allah yana tabbatarwa da mutum zama a cikin wuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka duk abin da za mu yi ya zamo muna kiyaye dokokin Allah, muna ƙoƙarin bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda ba za a yi mana wayo a raba mu da imaninmu ba. In matukan muna riƙe da Alƙur'ani mai girma, tunda shi ne saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Allah ka ba mu iko riƙo da Alƙur'aninka. Allah ya ci gaba da cewa:
وأنذر عشيرتك الأقربين.
To ga wata magana. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana gwada mana muhimmancin zumunci, za mu koya a cikinta. Yana gwada mana muhimmancin wato ba da haƙƙin mai haƙƙi, duka za mu koya a ciki. Yana gwada mana cewa duk abin da ka samu na ni'ima, idan har na kusa da kai shi ma ya shigo ciki, to ni'ima ce akan ni'ima, ni'ima ce ƙarin ni'ima. Kamar yadda muka sha bayani, ‘yan uwa musulmi, babu abin farin ciki kamar a ce yau ga ka aljanna, ga mahaifinka aljanna, ga kakanka aljanna, duka na wajen uwa da uba, ga mahaifi ga mahaifiya, ga dangi na ɓangaren uwa da ɓangaren uba, sannan ga ‘ya'ya a gidan aljanna, sannan ga ainihin wato jikoki, duka ana cikin aljanna. To ‘yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya mishi wannan baiwa, baiwa ta kai baiwa. Allah ka yi mana don girman zatinka.
Amin.
Allah ka sa dabo da zuriyar mu gaba ɗaya babu rabon wuta a ciki ya Allah. To saboda haka babu yadda za a yi a samu wannan alkhairi sai an bi wa'azi, sai an bi tafarkin da Allah yake aiko manzanninsa suke kira a kai. Kan gaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan lokaci da aka saukar da wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka sai ya je kan dutsen Safa. Da ya je kan dutsen Safa sai ya tsaya, ya yi kira da ƙarfi da babban murya. Kawai ya ce, ya ku al'ummata, ku fito, haske ya bayyana, gari ya waye. Sai gashi kawai ya ce, ya banu kaza, ya banu wane, ya banu wane, ya banu Abdulmutallib, ya banu Hashim, duk gaba ɗaya dangi na zuriya. Kaga babu zancen wajen uwa ko wajen uba, dukansu sun haɗu gaba ɗaya. Sai suka zo, da suka zo sai ya ce da su, a cikin waɗanda suka zo har da Abu Lahab, ɗan uwansa ne na zumunta. Da suka taru sai ce musu, ya ku taron al'umma ‘yan uwana, yanzu shin za ku gaskata ni idan na ce da ku a bayan dutsen nan akwai wasu mahara waɗanda suka kawo yaƙi za su yaƙe ku? Me za ku ce game da wannan labari in na ba ku shi? Suka ce, wallahi za mu yarda da shi don kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne, kai ne Muhammadu Al-Amin. Da ya faɗa musu haka, bayan sun ba shi amsa, sai ta ina tabbatar muku babu wani wanda za a yi masa bauta da gaskiya a samu tsira in ba Allah shi kaɗai ba. Da ya isar da wannan saƙo, buɗan bakin Abu Lahabi sai ce, yanzu akan wannan ne ka tara mu ya Muhammad? Yanzu dan wannan ne kawai ka tayar mana da hankali muka fito a hujajan? Kai ko tabballaka, subhanallah. Wa yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yana faɗin wannan magana sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Saboda haka wannan aya, kamar da na faɗa, tana karantar da mu abubuwa masu muhimmanci. Don haka da malami mai wa'azi ya fara da gidansa, iyalansa da ‘yan uwansa, yana da kyau ya fara wa'azi a kansu. Domin mai abin zai yi kyau a ce abin da malam yake karantar da mutane mai kyau, To shi yake faruwa a gidansa. Abin zai ƙara kyau a ce abin da malam yake hana mutane aikatawa, gidansa ma ba a aikatawa. Amma shi mai wa'azi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka isa shiryar da wanda kake so ya shirya ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Tana yiwa a samu duk wa'azinka da kokarinka na addini, kamar da annabawa irin su Annabi Nuhu alaihi salam da irin su Annabi Lut alaihi salam, sai aka samu masu warware wa'azinsu daga gidansu. To Allah kar ka jarabe mu da wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin. Kuma ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gargaɗi ainihin wato danginka mafiya kusanci. Ka gargaɗi danginka na kusa, ka fara yi musu wa'azi. ‘Yan uwa musulmi, kun ga fa kafin wannan ayar sai da Allah ya saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, to shine ake saukar da su anzir ashiratakal aqrabin, su ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Ma'ana bayan ya san Allah an jaddada masa kuma aka nuna masa muhimmancin karatu, to sai aka ce aikinka kuma shine zuwa ka faɗakar, zuwa ka yi wa'azi. Kenan kun ga ko wa'azin in za a yi sai da me? Sai da ilimi. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Saboda haka ka gargaɗe su fir rahimi, a cikin zumunta. Allah ya ci gaba da cewa,
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Har yanzu kuma ga wata karantarwa ta jagoranci. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci a unguwarku ne, kai ne mai unguwa, ko kuma a gidanku ne kai ne shugaban iyalinka, ko kuma a cikin familinku kai ne babba, ko kuma tafiya ce ta addini Allah ya ɗora maka nauyin al'umma a yankinka, a ainihin wato ofishinka, kai ne shugaba na masu wa'azi, kai ne shugaba na bayin Allah wanda ake jan sallah, limami kenan, ko kuma kai wani jagora ne cikin harkokin addinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kuma ka sassauta ga wanda ya bi ka a cikin mu'minai. Ma'ana aljunah shine fuka-fiki. To sai aka ce me ake nufi da fuka-fiki? Ma'ana mu 'yan adam ne, ba fufuke gare mu ba, amma muna da hannaye. Ma'ana ka shimfiɗa hannunka na sauƙi akan mabiyanka, karkarinka zalunta su ta hanyar satan dukiyarsu, karkarinka zalunta su ta hanyar zagin su. Kun san ko baki bai zagi ba, hannu yana iya zagi ko? Sai ya yi dakuwa, ai shi ma zagi ne, kar ka yi wannan. Sannan kuma kada ka ɗaga hannunka ka cutar da bayan Allah da Allah ya baka amanarsu, balle ka rinka zagin mabiyanka, balle ka rinka cutar da mabiyanka, balle ka rinka tsine musu albarka. Wallahi bai yi ba. Allah ka raba mu da wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wato ka sassautawa muminai waɗanda Allah ya baka jagorancinsu, ka zama mai tausayinsu. Shugaba na kirki wallahi kullum yana cikin damuwar jama'arsa ne. Mai gida na kirki kullum yana cikin damuwar iyalinsa. Hakanan duk wani ɗa na kirki kullum yana cikin damuwar iyayensa, damuwar gidansu. Don me? Domin idan ya yi ɗa'a kuma ya damu da halin da gidansu ke ciki, nan gaba kaɗan watakila shi zai zama shugaban gidan gaba ɗaya. Da haka ya zama wajibi ya koyi harka ta idara, ma'ana administration, tsarin jagoranci, wanda shi ne musulunci ke karantar da mu. Amma wannan ba yana nuna cewa don kana shugaba ka sake a raina ka ba. A'a, duk tsananinka, duk zafinka a shugabanci, ya zamo kana da mashawarta na ƙwarai, kuma ya zamo akwai wanda zai iya gaya maka magana ka ɗauki maganan nan ka yi aiki da shi, duk da kai kake shugabantarsa. Ai in kuka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda sassaucinsa Allah ya gaya mana cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai kaushin zuciya ne, mai zafin rai ne, komai kawai ba a iya tunkararsa da shi.
Allah ce wallahi da sun watse daga gare ka, da duk sahabban nan kowa ya kama gaban kansa, don ba zai iya bari a ci masa mutunci ba. Saboda haka sai aka ce wa'fu anhum, duk wanda ya maka shirme kana shugaba ka yafe masa. Wa shawirhum fil amri, in aka tashi yin wani abu na haɗin kai ka nemi shawaran abokan aikinka. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma in ka tashi zartar da hukunci bayan ka ji shawaran wane, ka ji shawaran wane, ka ji shawaran wane, to in ka zo a cikin shawarwarin nan in za ka yi hukunci ka dubi Allah kuma ka dogara ga Allah, sai Allah ya taimake ka. In kuka duba a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai samari matasa, annabi yana shawara da su. Akwai dattawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shawara da su. Akwai farkon shiga musulunci, annabi yana shawara da su. In kuka duba hadisin da muka karanta jiya na cewa annabi shine ƙarshen annabawa, ai abin da ya faɗi ya ce la nabiyya ba'di, law kana ba'di nabiyyan lakana Umar. Babu annabi da zai zo bayana, inda ku akwai wani annabi da zai zo bayan na koma ga Allah to da Sayyidina Umar ne. Dalili ko shine a cikin shawarwarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da sahabbansa, shawarar da Sayyidina Umar yake bayarwa yawanci Allah yakan karfafe ta da ayan Alkur'ani mai girma. An kama ribatattu wajen yaki, asra, fursunonin yaki da aka kama su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawarar sahabbansa, to waɗannan gashi mun kamo su, ga ganima an samu, yaya za a yi da su? Sahabbai daga cikin su har da sayyidina Abubakar, Allah shi kara musu yadda, wanda kowa ya san matsayin sayyidina Abubakar. Suka ce to ya Rasulullah, waɗannan mutane dai abinda muke gani muna ba da shawara, akwai masu ilimi a cikinsu, don haka su karantar da musulmi da 'ya'yan musulmi ilimin da suke da shi ɗinnan ya zamo kamar shi ne fansansu. Wasu kuma daga ciki har da Sayyidina Umar, wanda shi ne ke kan gaba wajen ba da shawara, ya ce to gaskiya shi kan tunda an nemi shawararsa a ganinsa shi yana ganin a kashe su kawai gaba ɗaya, saboda sun ba wa musulunci wahala, kuma kafirai ne, kuma tana yiwuwa watakila a cikin wannan karantarwar da za su je su yi, za su iya shuka ko cusa wata bakar manufa ga wanda bai fahimce su ba. Sayyidina Umar ya bada wannan shawara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shawarar kowa daga cikin sahabban nan. To dama shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, manzon Allah bai zamo yana furci akan son zuciyarsa ba, sai abin da aka yi masa wahayi. Gashi dai yayi abin da Allah ya ce yayi, ya nemi shawararsu, ya ji na kowa. Kawai sai Allah ya aika mala'ika Jibrilu da saƙo a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma kana lin nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. In ka duba cikin suratul Anfal, Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa bai dacewa ga wani annabi ya kama ribatattun yaƙi face sai ya jika ƙasa da jini. Waye ce ai kisa a cikin shawara da aka bayar? Waye ce a kashe su? Sayyidina Umar. Allah kuma me ya gaya mana cewa bai dacewa a kama su kawai a basu haka nan su tafi, sai an jika ƙasa da jininsu. Kaga Allah ya karfafi shawaran wa Sayyidina Umar. To saboda haka Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda suke na kusa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda zai tabbatar maka da haka, kusa yake da manzon Allah tun suna raye, kusa yake da manzon Allah bayan mutuwa. Yanzu haka inda manzon Allah ke kwance a ɗakin Nana Aisha a Madina, Sayyidina Abubakar yana kwance a gurin, Sayyidina Umar shi ma yana kwance a gurin, su ukun nan suna kwance guri guda. To dan Allah ƴan uwa musulmi, wannan daraja ta kai daraja ko bata kai ba? Ta kai. Sannan kuma Sayyidina Umar ɗin nan in muka dubi tarihinsa, ai ba shine farkon shiga musulunci ba, amma an yi shawara da shi. Dan haka ya kai shugaba, duk abin da za ka yi tsakaninka da mabiyanka ya zamo akwai ainihin wato tuntuɓar juna, ya zamo kuma akwai haƙuri da juna, ya zamo kuma akwai shawara na sirri. Ko da ba za ka tara dukkan kabinet ɗinka ba, kana iya samun wasu masu hankali, wasu dattawa, ku je ku yi wani mitin na exco daban. Don me?
Don saboda kar ka yi gaban kanka. Muna fata Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Fa in asauka, idan suka saba maka, kayi abin da Allah ya ce kayi, ma'ana ka kira su, kayi musu wa'azi, kayi musu gargaɗi, kamar da Allah ce ka kira danginka na kusa, kayi musu wa'azi, kayi musu gargaɗi, ka fara da su. To kayi haka din. Faqul inni ba menene? Fa in asauka ko?
فقل إني بريء منكم.
Faqul inni bari'un mimma ta'malun. To in suka saba maka, suka kiyarda da abun nan da kai musu wa'azi akai, to ka ce da su inni, cewa ni, bari'un mimma ta'malun, ni kam na kuɓuta daga abin da kuke aikatawa. Ai wato ma'ana kafircin kuɗin nan da kuke yi, ni kam ba ruwana da shi. Na yi abin da Allah ya umarce ni in yi, na isar da saƙo, na ja hankalinku. Don haka abin da kuke yi ba ruwana da shi, ba na ƙaunan shi. Hasali ma na zo da saƙo cewa ba abu ne mai kyau ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
وتوكل على العزيز الرحيم.
To anan sai Allah ya ƙara bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, ya ainihin haƙurƙutar da shi, ya sanyaya masa zuciyarsa. Ka zo ka yi wa'azin, aka ƙaryata ka, kuma wanda ya fara ƙaryata ka shine na kusa da kai, wanda shi ya kamata ya fara baka goyon baya ya gaskata ka. Baƙi ma waɗanda ba su san ka ba su zo su tabbatar da cewa abin da kake ɗin nan abin ƙwarai ne. To sai Allah ya ce in suka ƙaryata ka bayan ka ce kai ba ruwanka da abin da suke ma bauta wanda ba Allah ba, wa tawakkal alal aziz, to ka dogara kawai ga ainihin mabuwayi wanda ya isa azabtar da kafirai waɗanda suke saba wa Allah da manzonsa. Ar-Rahim, wanda yake mai jin kai, wato ainihin da kai da muminai kai ne mai tausayi, shine mai tausayin ku. Ku duba duk ayoyin da muka karanta a baya, in mun zo ƙarshe mai suke gaya mana? Innahu huwal azizur rahim ko? To nan kuma sai aka ce wa tawakkal alal azizur rahim. Kaga duk magana ta zo ɗaya. Kenan wannan yana ƙara jaddada mana abin da sura nan take karantarwa tun daga farko har nan, cewa sakonnin annabawa abu guda ne, iri ɗaya ne. Don haka muna gode wa Allah da ya bamu alkur'ani. Allah ya ci gaba da cewa
الذي يراك حين تقوم.
Na'am, Allah nan
وتقلبك في الساجدين.
Allah nan da Allah yake mana bayanin kansa, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, allazi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganinka lokacin da kake tashi ila salati. Kowa yana barci yana jin daɗi, amma kai a matsayinka na jakadan Ubangijinka maɗaukakin sarki, a lokacin kake tashi ka bar iyalanka ka nufi ainihin wato inda zaka je ka yi sallah, kana ta ibada, kana roƙon Allah. Saboda haka mu ma ‘yan uwa musulmi masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu duba mu gani, shin mukan bawa Allah haƙƙinsa bayan mun bawa jikunanmu? Ma'ana lokacin da kowa yake bacci yake jin daɗi, shin mukan ware wani lokaci musamman cikin azumin nan, bayan ka yi tarawihi ka je ka kwanta, bayan an tashi daga karatun alkur'ani na tafsiri da ake yi, idan ka je ka kwanta, shin yaya ake yi da kai wajen tayar da kai a yi sahur? Kawai za a zo, kun sa akwai mutanen kirki, Allah ka samu na daga cikinsu. Shi lokacin da aka zo ta da shi ma ya yi sahur, za a same shi idansa biyu. Me yake yi? Ya idar da sallah. Me yake yi? Yana karatun alkur'ani. Me yake a wannan lokaci? Yana askar, yana ainihin wato hailala, yana tasbihi, yana istighfari. Allah ka sa muna daga cikinsu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce shine wanda yake ganin ka yayin da kake tashi zuwa ga sallah. Allah ya ci gaba da cewa wa taqallubaka fis sajidin, kuma da jujjuyawarka cikin ainihin wato cikin masu abin masu sallah, cikin masallata. To wannan aya abin nan menene wa taqallubaka fis sajidin ɗin nan, sai malam ya ce ma Ahlus salati fi ruku'i was sujud, tare da ainihin wato masallata a cikin ruku'in su da sujadan su, wal qiyam da kuma tsayuwan su, Wayu qalu, ko kuma ana cewa ma'anan wata qallubaka fi saji abin nan, wata qallubaka fi sajidin, ai fi aslabi abaikal awwali, ma'ana a cikin tsatson iyayenka magabata. Me ake nufi da wannan? Ana nufin cewa kamar yadda malam ya kawo, malamai akwai wanda suka tafi da cewa fassarar wannan guri shine Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga halittarsa da waɗanda Allah ya tsara zai biyo ta tsatsonsu kafin ya zo duniya, ba kafiri ko guda ɗaya ciki. Allahu akbar. Ana fahimta ko? Ma'ana tun daga Annabi Adamu, tun daga Annabi Adamu, tun da shine uban mutane gaba ɗaya, a ce wannan halittar ƙwayar halitta ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah ya kaddara shi za a haife shi ta cikin Nana Aminatu bintu Wahabin, Allah ya gafar, Allah ya kara musu yadda, ta hanyar Abdullah mahaifinsa, Allah shi kara musu yadda. To wannan digon ƙwayar halittar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jil ba'da jil, ma'ana generation after the other, bai taɓa sauka a cikin mahaifiyar kafira ba. Ina fata ana fahimta. Bai taɓa kuma zaunawa a cikin tsatso na kafiri ba. Ma'ana tun daga Annabi Adamu, kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa iyayensa, masu sujada ne ga Allah, masu imani ne da Allah. Amma wani ya zo yana samun dama yana karantar da mutane abin da ba shi ba ne. To wai idan ka zo kai maganan cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, misali, Allah ya sauke, ba za a ji wannan daga bakin mu ba. In ma mutum ya faɗa, riba me zai samu? Yana da riba? Bai da riba. Kuma wannan karatu ne ma wanda za a rinka maimaita shi. To wata kallubaka fi sajidin, a je a ƙara bincike a sauran tafasir, littafan tafsiri, za a ji ƙarin bayani akan wannan. Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce innahu huwas samiul alim.
إنه هو السميع العليم.
Lallai shi ya kasance Allah as-sami' li maqalatihim, mai ji ne game da zantuttukan su, al-alimun bihim wa bi a'malihim, masani ne game da su da kuma ainihin wato ayyukan su baki ɗaya. Saboda haka Allah ya san abin da kowa ke tunani a zuciyarsa, da kuma abin da ya furta ya faɗa, da kuma ainihin abin da yake aikatawa, duka Allah ya sani. Allah ka sa mu dace. Na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟
To sai Allah ya kawo mana bayani, sura ta yi kusan cika shewa ƙarshe. Allah ya ce hal unabbi'ukum, shin bana ba ku labari ba, ala man tanazzalu shayatin, ga wanda shaydanu suke sauka a kansa. Ai Allah ya gaya mana a karatun yanzu yanzu ko cewa me wa ma nazalat, menene nazalat bihi shayatin, wato ma'ana na'am. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa a shedan ba shi ya saukar da alkur'ani ba kuma ainihin aljanu ba ne, ba shedanu ba ne. Wa ma yanbaghi lahum, bai dacewa a gare su, wa ma yastati'una, ba su sai wannan aikin ba. To amma wane ne shedan yake sauka a gare shi? Shine Allah yake gaya mana cewa ba zan ba ku labarin sa ba, bari mu ji wane ne shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa
تنزل على كل أفاك أثيم.
tanazzalu, ai shedanu suna sauka ne, su suke wahayi na ƙarya, ala kulli affakin, ga duk wani mai maƙaryaci babba, athimin, kuma mai yawan sabo. Wannan sai aka ce Musailamatul kazzab ne, Musailama ne, tunda shi ma yana riya cewa an masa wahayi ko? To ai wannan wahayinsa na shedan ne, ba na Allah ba ne, ba na mala'iku ba ne. Don haka in kuna neman ku san waye shedanu suke da mu'amala da shi wajen gaya masa ƙarya, ka samu boka. In kana so ka san wa shedanu ke mu'amala da shi wajen yi masa wahayin ƙarya, ka samu irin su Musailama da waɗanda suke jikokin jikokinsa a yau, wanda suke ƙaryan cewa su manzannin Allah ne. Allah ya rufe manzanci. Saboda haka su ne ainihin wato maƙaryata masu yawan sabon Allah da zunubi, su ne shaidanu suke saukowa a gare su.
Sun je sun saci wani ji guda ɗaya, sai su ƙara da ƙarairayi guda 1000 su zo su gaya musu. Allah ya sauwaƙe. To waɗannan su ne mutanen shaiɗan. Allah ya ci gaba da cewa
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Yulquna sam'a ay yastami'una ila kalamil mala'ika, suna ji daga zantuttukan mala'iku, sai suna jefa waɗannan abubuwan da suka ji su shaidanu ɗin nan ga ainihin mutanensu bokaye da 'yan dabo da makamantansu. Allah ya sauwaƙe. Sai dai su wa aktaruhum kadhibun, mafiya yawan su maƙaryata ne. Yastami'una wahidan, sukan saurari abu guda ne kawai guda ɗaya, wa yaj'alunahu mi'ata, sannan su sanya shi ya zamo guda 100. Summa yukhbiruna bidhalika kahana, sannan sai su ba wa bokaye labari game da wannan ƙaryar da suka ji kuma suka kago suka ƙara akan gaskiya guda ɗaya. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka kar wani ya ɗauke hankalinka da sunan cewa shi boka ne. Kafin ka zo ma, kana zuwa sai ya baka labarin abin da kawai baka sani ba. Ai kai ne wane, buƙatar ka kaza ne, kana da su wane su ne maƙiyanka, wani gidansa yana kallon gabar ne da gidanka, da haka ka kula da shi. Allah ya sauwaƙe. Kaga duk wannan su ne mutanen shaiɗan, domin su shaiɗan ke gaya musu abin da ba daidai ba. Allah ka tsare mu da bin bokaye. Allah ya ci gaba da cewa
والشعراء يتبعهم الغاوون.
To sai gashi an kira sunan surar da muke karatu a cikinta ƙarara. Allah ya ce wa shu'ara'u, kuma ainihin mawaƙa da ainihin wato maroƙa da masu buge-bugen abubuwan kiɗi ta hanyar roƙo da kuma saɓon Allah. Allah ya ce yattabi'uhumul ghawun, ba kowa ke bin su ba sai halakakke, ma'ana halakakku ne suke bin su. Duk wanda kaga shi in kana son ka samu abinsa to ka yi masa washi ta hanyar zuga shi hanyar kiɗa ne ko waƙa. To shi kansa wawa ne. Yawan aka zo aka ce masa shi ne wane, baban wane, mijin wane, jikan wane, jikan wacce, kuma hakan ne fa, me ya sabo a ciki? Kaga ai wannan wauta ne. Ko kuma a ɗauke shi yana mutum a mai da shi dabba, ko kuma a mai da shi ɗan luwaɗi danna maza. Allah ya sauwaƙe. Kaga duk masu faɗin haka wanda suke bin su su ba su abubuwansu su wane ne su? Wawaye ne. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka Allah ya ci gaba da cewa
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Alam tara, shin baka gani ba, annahum, cewa su mawaƙan nan, fi kulli wadin, cikin kowane ainihin kwazazzabo, yahimun, su kawai fadawa suke yi, suna shiga ne, suna tafiya ne kawai da ka. Abinda suke yi na waƙe-waƙe wanda yake ba waƙa ne wanda zai taimaki addini ba ko ya taimaki al'umma ba, a'a, su kawai hululu suke yi. Don haka su da mabiyansu kutsawa kawai suke yi a cikin duhu, suna zuwa inda ba san inda za su je ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Wa annahum, kuma cewa su a cikin tsarin nasu na waƙe-waƙensu, ya ƙuluna, suna faɗi ne a cikin waƙoƙin nasu, ma la yaf'alun, abin da ba sa aikatawa. Sai su zuga mutum, sai a ce wannan ai makaɗin 'yan shaɗi ne, ya samu Fulani waɗanda suke jahilai, ai ta zuga mutum bakinsa yana kumfa, ya ɗauki tsumagiya ya zana ɗan uwansa da shi, shi ya kai su ya baro su. Ko a ce wannan makaɗin 'yan dambe ne, a ziga shi yana ji yana gani ya ɗauki hannu ya make ɗan uwansa a fuska, wani ya zubar masa da haƙora, wani kuma ya sumar da shi, wani ya yi masa haɓo. Sun kai su sun baro su. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka duk abin da muke yi mu gane cewa Allah yana ƙaunar mu. Su fa da suke wannan abun, shi baya shaɗin, shi baya damben, shi baya kokawa, amma kuma yana zugawa a yi. Kaga kenan yana faɗan abin da shi baya aikatawa. Allah ya sauwaƙe. Allah ya Qur'ani akwai magana, Allah ka samu dace.
Allah ya ci gaba da cewa:
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
To Allah maɗaukakin sarki sai ya toge, ba wai dukansu ba, akwai na ƙwarai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi bin Rawaha, kamar su Hassan bin